Yau da safe na tashi tsaf zan je wajen aiki, sai na ce bari in fara gaida maƙocina Malam Garba mai tumatir. A kan hanyata ta tafiya wajen aiki kuwa sai na ga wasu ɓata gari sun zo da nufin damfara da kuma tada hankalin al'umma. Ni kuwa na ga idan na yi shiru abin zai yi tsamari kana ya shafe ni. Hakan ya sa na silallaɓa na fara gaya wa al'umma cewar akwai matsala. Nan kuwa jama'a suka fara firfitowa suna ihun a kawo ɗauki. Jama'a kuwa na ta fitowa, wasu har da sanduna hannunsu. Ɓata garin kuwa suna ganin haka sai suka fara rugawa da gudu. Kan su ankare mutane sun yi ca gabansu. Duk inda suka ɓulla kuwa sai sun ga an sha gabansu. Dama an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A haka ne kuwa al'umma suka rinjaye su. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa hukuma suka zo suka yi awon gaba da dukkaninsu. Hakan na nufin duk inda muka ga ana ƙoƙarin tada fitina ko kuma husuma mu yi ƙoƙarin ɗaga murya, domin yin shiru sam ba mafita ba ce. Kuma ku yi ƙoƙarin ɗaura hotunan ku ko kuma bidiyoyin ku tare da amfani da hashtag ɗin #MakeWeHala, domin gagarumin gasa ne, cewar Sarki Ali Nuhu.